الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau Alhamis 24 ga watan 5, Aljimada Al'ula, shekara ta 1445 Hijiriya, wanda ya dace da 7 ga watan 12 shekara ta 2023 miladiya. Muna darasi na 18 a cikin wannan littafi mai albarka, 19 kai, darasi na 19 a cikin wannan littafi mai albarka Riyadus Salihin, wanda muke gabatarwa a wannan masallaci na Juma'a a sabuwar Jami'ar Bayero Kano. Idan yan uwa za su iya tunawa, muna cikin dogon hadisin nan a Riyadus Salihin, a hadisin Ka'abu dan Malik, wanda hadisin yake bayani akan tubar da shi Ka'abu ibn Malik yayi da kuma laifin da yayi. Hadisi na 21 a cikin littafin. Mun karanta, mun yi nisa a har mun ka zo inda Ka'abu yake ba da labari lokacin da manzo Allah zai tafi yaƙin Tabuka, ba shi da wani uzuri, kuma yana da dama, yana da abun hawa, yana cikin lafiyarsa, haka kurin ya ƙi ya je wannan yaƙi na Tabuka. Ya ce yana gani aka tafi, sai ya kimtsa ya shirya zai tafi, sai dai ya ji kai wanda ya dawo gida. Bayan annabi ya tafi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai, kawai sai baƙin ciki ya ishe shi da damuwa cewa ya fito cikin Madina sai ya ga in banda tsofaffi sai yara ƙanana sai mata sai marasa lafiya sai munafukai, su ne kawai suke garin Madina a lokacin. Duk mazaje lafiyayyu duk sun tafi yaƙi, shi kuma ya ƙi zuwa. Kuma shi a tunaninsa saboda yawan mutanen da suka tafi yaƙin Tabuk, saboda an faɗa cewa babu wani littafi na rubutu da za a iya ƙididdigewa adadin mutanen da suka je wannan yaƙin. Da haka shi baya tunanin annabi zai tuno da shi. Insha Allahu ana isa garin Tabuka, ana sauka daga kan dabbobi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kawai yana cikin mutane sai ya ce ma fa'ala Ka'abu bin Malik, ina Ka'abu dan Malik yake? Faƙala rajulun min Bani Salima, wani mutum cikin ƙabilar Banu Salima, a wata ƙabila ne cikin mutanen Madina, mutanen Al'amsar. Wasu malamai suka ce sunan mutumin shine Abdullahi ibn Unais. Abdullahi ibn Unais, kamar yadda Imamul Waqidi ya faɗa a cikin Magazi. Sai ya ba da ansa da annabi ya ce ina Ka'abu, sai wannan Abdullahi bin Unais shine rajul ɗin, sai ce ya Rasulullahi habasahu burdahu wan nadhru fi itfaihi. Rigunansa da yake sawa, kayan da yake sawa asin da asin, rigarsa da wandansa, al'izar wal qamis kenan shine burd, da kuma nuna isa da jin daɗin kwalliya da ado da yake yana kallon gefensa, shine wan nadhru fi itfaihi. In mutum ya wanka ya kwalliya sa kaya zai duba gefe haka, ya duba gefe haka. Ya ce wannan kallon na janibansa guda biyu shine an-nadhru fi itfaihi. Wato wannan dai kalmar magana ne, kinaya ne akan girman kai. Ma'ana girman kai ya hana shi ya biyo ka yaƙi ya Rasulallah.
To, a Larabci idan an ce burd, ana nufin wando ko zani da riga. Wannan a Larabci kenan. Ana ce da su burdain, kamar yadda ake ce umarain, kamar yadda ake ce alkamarain. Rana da wata sai a ce kamarain. Kun ga ai sunan rana daban, wata daban, wando ma daban, riga ma daban, amma sai a haɗe sunan a ce burdain. Kuma an ce da su burd ne saboda sutura ce da ake yinta daga ƙasar Yaman. Duk kayan da ake yin shi a Yaman yana da wani zane-zane a wannan lokacin, ana ce da shi burd. To, ka ji abin da ya hana shi zuwa, in ji Abdullahi ibn Unais. Imamul Qurtubi ya ce wannan mutumin da ya faɗi magana akan shi Ka'abu cewa ga abin da ya hana shi ya zo yaƙin nan, wataƙila wannan mutumin munafiki ne, mana kamar ya zagi Ka'ab ne, yana nuna Ka'ab mai girman kai ne, kuma kamar ɓata shi a wajen Annabi. To amma wannan abin da ya faɗa akan Ka'abu ba daidai ba ne, ba haka ba ne. Ba shi da girman kai, ba da alfahari a cikin sutura da yake sawa, kuma ba wannan ne ya zauna da shi bai je yaƙi ba. Da haka ma Mu'azu ɗan Jabal ya masa raddi a take, ya maida masa martani. To amma magana cewa wannan mutumin munafiki ne, Abdullahi bin Unais, gaskiya ba haka ba ne. Sai dai in Qurtubi rahimahullah ya faɗi wannan magana ba tare da yana nufin an ya gamsu cewa Abdullahi bin Unais ne ya faɗa ba, dan Abdullahi bin Unais baya cikin sahabban da aka jefe su da munafurci. Sai dai tun da rajul aka ce kawai, shi Qurtubi rahimahullah ya yi bayani cewa wannan maganar ta yi dace da irin maganganun munafukai da suke sukan yan uwansu, kuma danganta wannan kalma ga wanda ya faɗi wannan magana da munafurcin shi ma ba daidai ba ne, kamar yadda malamai suka ce fihi nazar. Sannan kuma danganta wannan girman kai da nuna isa akan rashin zuwa yaƙin Ka'abu, rashin zuwansa Tabuka, shi ma ba daidai ba ne. Shi yasa Mu'adh bin Jabal yake cewa faqala lahu Mu'adh bin Jabal radiyallahu anhu: bi'sa ma qult, tarda abin da ka faɗa. Wallahi ya Rasulullahi, ma alimna alaihi illa khairan. Wallahi ya manzan Allah, wannan bawan Allah Ka'abu dan Malik, mu fa ba abin da muka san ci da shi sai alheri kawai, ba mu san shi da komai ba sai alheri. Wannan abin da aka faɗa a kansa, ya manzan Allah, ba daidai ba ne, ba haka ba ne. Kawai dai an samu dai matsala ta rauni kawai, bai zo yaƙi ba. Wannan abin da Mu'azu bin Jabal ya faɗa yana nuna mana wato idan mutum ya faɗi magana ta kuskure ko ta son zuciya ya ɓata wani, ba laifi idan wani ya ja masa kunne ya masa faɗa: kai, ka daina faɗan wannan magana, ba haka ba ne abin da ka faɗa. Ba laifi ba ne idan wani ya soki wani ko wani ya ɓata wani, ka tsawatan masa, ka masa faɗa, ba laifi ba ne. Sannan kuma wannan yana nuna mana adalci ne, in aka taɓa ɗan uwanka da wata ɗabi'ar da kai baka san yana aikata wannan ɗabi'a ba, to ka yi ƙoƙari ka wanke shi daga wannan suka da aka yi masa. Kana ji kana kallo an ɓata ɗan uwanka, kuma ka san ba haka yake ba, kai shiru. Wani lokacin ma mutum sai ya ƙara da gishiri ma, a ai haka yake, ai kaza kaza kaza. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Don Allah ‘yan uwa, ya kamata a yi ƙoƙari a kiyaye. Kuma wannan yana nuna cewa duk inda mutumin kirki yake, ko baya nan, in an soke shi a wanke shi. Kaga Mu'adh bin Jabal ai ya wanke Ka'ab dan Malik. To ya kamata musulmi mu rinka ɗabbaka irin wannan ɗabi'a ta mu ƙoƙari mu kare mutuncin yan uwanmu ko da ba sa nan idan an soke su. Fasakata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Annabi dai yayi shiru yana jin su suna ta fafatawa A riwayar Bukhari, Muslim kai da ya ƙara akan na Bukhari ya ce fa bainama huwa ala zalika ra'a rajulan mubaidan ko mubiyaddan ko mubidan kamar yadda ya zo, ko mubayyadan fi sarabi. Sai gashi ya hango wani mutum yana cikin wato farin kaya. In an ce mubidan bi kasril ba, ismu fa'il ne na albayad, mana ya sa kaya fari shine mubidan. Ya zulu bihi as-sarabu, ana ganin sa cikin irin ƙawalwalniya. Wato idan mutum kamar yana tafiya a nesa akan titi can ka hango shi sai kaga kamar a cikin ruwa yake tafiya. Idan yana nesa da kai sai kaga kamar me? Kamar a cikin ruwa yake. To wannan shine as-sarab, kasarabin biqi'atin yahsabuhu adh-dhama'anu ma'an, inji Qur'ani. Ya hango shi yana tahowa ga can, sai manzon Allah yake cewa kun aba khaisama, Allah ya sa wannan mutumin ya zama Abu Khaisama ne. Kawai da annabi ya hango mutumin sai ce Allah ya sa wannan mutumin ya zama wato Aba Khaisama ne. Wannan addu'a ce da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi. Imam al-Qadi Iyad ya ce a wajensa, a fahimtarsa, wannan kalmar kun ɗin nan ashbahu indi an anna kun huna littahqiqi wal wujud. Abin da yake nufi wannan Abu Khaisama ne, duk inda aka yi wancan mutumin Abu Khaisama ne, saboda an sami shi Abu Khaisama din hakikatan, ba zato aka yi ba. Fa idza huwa Abu Khaisama al-Ansari, ai ko sai ga shi abin da annabi yana faɗa yana rufe bakinsa, sai aka ga ai Abu Khaisama al-Ansari ne, shine wannan mutumi da in baka gane shi ba, allazi tasaddaqa bi sa'i tamri hina lamazahu almunafiquna, wanda yayi sadaka da aka ce ai sadaka, sai yayi sadaka da kwano ɗaya na dabino. Munafikai suka yi ta sukan, suka ce yanzu wannan, yanzu Allah za a ba wa kwano ɗaya. Ka san shi munafiki in ka ba da kaɗan ya soka, in ka ba da mai yawa ma kuma ya ce ai ba dan Allah ka bayar ba. Allazina yalmizuna almutawwi'ina min almu'minina fi sadaqati wallazina la yajiduna illa juhdahum fayaskharuna minhum sakhira Allahu minhum, kamar yadda Allah ya ba da labari a cikin Tauba. Wannan shine ya bayar da sadaka ta kwano guda na dabino, munafukai suka soke shi, shine Abu Khaisamat al-Ansari. Allah ya ce yana cikin muminai. Su munafukai daman haka suke, suna da aikin allamzu. Allamzu a larabci shine at-ta'anu, shine alladhi lamazahu ay ta'anahu almunafiquna kenan lokacin da ya ba da sadaka. Kuma musulmi ya kamata mu gane cewa duk ɗan abin da mutum ya ɗauka ya bayar sadaka saboda Allah, to kada a soke shi. Iya imaninsa, iya abin da Allah ya hore masa kenan. Wani ya ba da miliyan, wani ya ba da naira 20. Ba mamaki mai miliyan ɗin kaga ba don Allah ya bayar ba, ko kuma ba mamaki mai miliyan ɗin yana da biliyan 1000. Shi a wajensa, shi mai miliyan ɗin, a wajen mai miliyan ɗin kaɗan ya bayar. Wanda ya ba da naira 10 ko naira 20 kuma ba mamaki kwata-kwata naira 50 ce da shi. Kaga kai kana ganin mai miliyan ya ba da da yawa, kana ganin mai miliyan ya bayar da yawa, alhali in ka kwatanta kuɗin da yake da shi, mutumin da yake da biliyan 1000 sai ya ɗauki miliyan 1 ya bayar, me yayi? Ai bai komai ba. Amma wancan ya ba da naira 10 ko naira 20, wala Allah a aljihunsa gaba ɗaya abin da ya mallaka naira 50 ne. Ai ya bayar da yawa, tunda ya ba da wajen rabin dukiyarsa. To shi yasa idan an ba da sadaka, kawai kaga mutane kada Ka muna ta zato ga ɗan uwanka da ya bayar da sadaka ko mai yawa ko kaɗan, tunda kai baka bayar ba ka zama ɗan kallo, sai ka yi shiru. Ƙala Ka'ab ɗan Malik yake cewa falamma ballagani anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qad tawajjaha qafilan, yayin da labari ya zo mun cewa manzon Allah ya juyo, qafilan ana nufin raji'an, annabi ya juyo min Tabuka, daga Tabuka zai dawo gida. Na gaya muku da mun ba a yi yaƙin ba, ai kun ji hadisin da an yi yaƙin ai da an gaya mana an yi, so ba an yi yaƙin Tabuka ba. Yace hadarani bassi, sai bakin ciki na da bacin rai ya zo min. Wannan jawabi ne na lamma, yayin da na ji annabi ya juyo zai dawo gida, sai gashi bassi, kalmar bassi yana nufin bacin rai da bakin ciki, yana nufin hammi, damuwa. Sai damuwa ta lulluɓe ni. Kalmar albassu a larabci, innama ashku bassi wa huzni ila Allah. Kalmar bas tana nufin wato ashaddul huzn, tsananin bacin rai shine damuwa. Shi yasa Allah ya ce innama ashku bassi wa huzni. Kaga duk abu guda ne kenan, da bakin ciki da damuwa da bacin rai. Amma shi bassi ya fi huzni ƙarfi, mugun bacin rai da damuwa. Ka san in ranka ya ɓaci sai kuma damuwa ta biyo baya ta hana ka bacci. Ya ce to sai wannan ya zo min, wa aqulu, ina ta faɗa a raina, bima akhruju min sakhatihi gadan, ni kuwa bima dame zan fita daga fushin annabi sallallahu alaihi wasallam gobe idan ya dawo Madina. Ni kuwa tun da annabi ya neme ni a Tabuka bai ganni ba, na san yana cikin fushi da ni. Ni ko me zan yi na kuɓuta in fita daga fushin da annabi zai yi da ni? Kaga wannan yana nuna sahabbai ba sa so su bata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba sa so su bata wa Allah. Duk mai imani baya so yayi abin da zai fusata Allah, Allah ya fushi da shi. Duk mai imani baya yin abin da zai fusata annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To ku kula da rubutun, aka ce bima. Asali wato kalmar bima tana zuwa ne da alifun, isbatul alif, amma tana nufin bima ne. To amma a ƙa'ida ta larabci idan mimun ɗin ta zo da abin da zai mata jarra, abin da zai mata kisra, to ana wullar da alif ɗin ne. Bima shine daidai. To amma a haka ya zo a riwaya kamar yadda malamai suka yi bayani, kamar inda Allah ce amma ya tasa'aluna, za a iya cewa amma ya tasa'aluna. To me yasa aka ce amma ba a ce amma ba? Saboda ai an tana cikin wato huruful jarri, da ka zuwan an da ta haɗu da ma ɗin nan, kaga ma akwai alif. To a ƙa'idar larabci idan an ta zo kafin ma, kaga ta mata ɗauri, ta mata kisra, to sai a jefar da alif ɗin. To shine a nan sai aka ce amma ya tasa'aluna, maimakon a ce asalin kalmar amma ya tasa'aluna. To shine nan aka tabbatar da wato bima ɗin a maimakon bima. Ma'ana ana nufin bima ɗin nan ana nufin bima ne, da menene. To shi yasa wasu malamai suka ce a cikin al'usulul musahhaha Littattafai da aka gyara su sosai babu wannan alif ɗin a cikin wannan hadisin. Saboda me? Saboda ai an mata jarra ne. Wannan dai ƙarin bayani ne na nahawu. Yace wa asta'inu ala dhalika bi kulli dhi ra'yin min ahli, ina ta neman taimako akan ni ko me zan shirya wa annabi in fita daga fushinsa. Ina neman taimako daga dukkan wani mai hankali, shine bi kulli dhi ra'ayin min ahli, duk wani mai hankali a cikin wato ainihin wato iyalaina, a cikin yan uwana. Yana ta neman taimako a bashi shawara. To wannan baya sukan cewa sahabbai adalai ne fa, ba wai yana neman a taimake shi da ƙarya da zai yi ba ne. Shi yana neman a bashi wata hujja da zai iya maƙalewa, wata tauriya da zai yi, wani tawili da zai yi, wani hanzari da zai iya bayarwa ya fita daga fushin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya ce ya tabbatar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam qad azalla qadiman, annabi gashi ya dawo. Yayin da ya tabbatar, falamma qila anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, inna rasulullahi sallallahu qad azalla qadiman, yayin da aka tabbatar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya shigo gari, sai ya tsaya a masallaci. Dama annabi in yayi tafiya ya dawo daga tafiya baya zuwa wajen iyalinsa, sai ya tsaya a masallaci yayi sallah raka'a biyu, yayi wa Allah godiya, sannan ya kuma zauna in yayi wa Allah godiya ya ce duk wani mai matsala a garin nan lokacin da na tafi ya zo ya kawo ta. Kaji shugaba kenan malam, saboda ya tafi ya bar su. Wannan fa yanzu ko gurin iyalinsa bai je ba, su ma sun sani za su ji labarin ya dawo, amma yana masallaci. Shi sa ake son shugaba ya zama yana kula da mabiyansa. Ɗan ƙaramin abu in ya taɓa mabiyanka a ga ka tashi ka miƙe ka yi tafiya mai nisa. Ba wai sai dai mutum ya ta halartar tarurruka na banza marasa amfani ba, amma ka ga ba a kula da damuwar da mutane suke ciki ba. Yanzu wannan mutanen da aka je aka kashe da ganganci a wani ƙauye a riga wannan a Kaduna State, wani local government, aka kashe su da jirgi suna taron maulidi, aka ta musu barin bom. Sun dawo ɗebe gawawwaki, jirgin ya sake dawowa ya daɗa ƙarasa waɗanda suka zo ɗiban gawawwakin. Haka wannan zalunci ne, ganganci ne, tun da jirgin nan danna shi ake yi, kuma abin da yake gani a ƙasa ya fi abin da kai kake gani yanzu. Kwamfuta ce a gabansa za ta nuna masa, za su iya zoomin su ga komai a wurin. Ba a sake bom sai an yi gathering information, sai an yi gathering intelligence, sai an tabbatar da waɗanda za a sake wa bom ɗin nan a zai target, kuma suna ɗauke da makamai ne, sai an yi wannan. Amma haka saboda manufa haka je a kashe bayan Allah. Malu shahid, ku tsaya ku duba cikin manya-manyan shugabanninmu mutum nawa ne ya je wannan ƙauyen don ya musu jaje ko ta'aziyya. To bambancin shugabancin musulunci kenan da shugabancin da yake tafiya akan tsarin kafirci. Kuma amma fa ganganci ne, saboda musulmi ne aka kashe. Yanzu akwai shekarar da a Lagos mawaƙi ɗaya aka kashe, gaba ɗaya Lagos sai da ta tsaya yini guda. Mawaƙi, wannan sanannen abu ne, duk Lagos aka ce ba aiki. A Najeriya ne fa ba aiki saboda an kashe mawaƙi, sai an nemo suwa suka kashe shi. Amma yau ga mutane ɗaruruka da aka kashe.
Har yanzu suna ta mutuwa wanda suke asibiti, wani ya gutsure gida biyar, wani ya gutsure gida bakwai, wani kafarsa ta balle, haka zai je karasa jinya ya mutu yana gurgu, ba wanda zai taimake shi. Amma a je a gaishe su a jajanta musu ma mutum nawa ne suka je, tun daga shugaban ƙasa har zuwa kansila, ƙwaya nawa ne suka je? Saboda babu kula da hakkin ɗan adam, ba a damu ba. Kuma da yake su waɗancan 'yan kudu su suka san darajar kansu, kuma su ne mutane. Yau da wasu kiristoci aka je aka zuba bom a cocinsu suna yi, da sai an ba da hutu a Najeriya, tsaye da ƙasar za su yi gaba ɗaya, saboda ai su ne mutane. Muka shugabanninmu ga sunan a manya-manyan kujeru a Senate da majalisa, suna gani ana yi wa mutanensu cin kashi da kisan wulakanci, amma sun yi shiru sun zuba ido. Sai bayan lokacin zaɓe ya zo kuma sai a kewayo a zo a ce mun damu da ku, ku zo ku jefa mana ƙuri'a, muna kallon ku kuma muna ganin me za ku yi akan wannan abu. Ba mu bari ba kuma ba za mu bari ba, Allah ya isa. Da haka duk wani ɗan Najeriya da yake da kishin al'ummarsa ya kamata a bi kadin jinin talakawan nan. Kaji an gaya maka yaƙi annabi ya je yaƙi ya je ya dawo, ya ƙi ya je gidansa sai da ya tsaya wajen talakawa ya ji meye uzurorinsu, meye damuwarsu. To haka duk inda shugaba yake, a ofishinsa, a wajen aikinsa, a ko'ina ne, ya kamata ya zama ihtimam, yana showing concern ga mabiyansa, yana bibiyansu, yana lura su. Shine tsarin shugabanci na musulunci wanda kuke ƙi, ba kwa son tsarin musulunci. Amma hada huwa islam as-sahih. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama gashi ya dawo, yace kawai ina jin annabi ya shigo gari ya dawo, zaha annil batil, duk barna da ƙaryar da nake tunanin ma zan iya kullawa don in kubuta daga fushin annabi, kawai sai na ji kawai ya kauce a gare ni. Kalmar zaha a larabci daidai take da zala, zaha, zala, zaha, zahaba, duk ma'anarsu ɗaya. Zaha annil batil, zala annil batil, zaha annil batil, zahaba annil batil. Duk abin da nake tunani na ba daidai ba da zan yi wa annabi, khalas araha sai tafi. Zaha, zala, zahaba, araha, duk abu ɗaya ne. Hatta har sai da araftu anni lam anju minhu bi shay'in abadan. Ka'abu ya ce sai da har na tabbatar yau fa ban isa in kubuta daga hannun annabi da wani abu ba, abin da zan iya gaya masa in kubuta, dan ku Allah yana masa wahayi. Duk abin da na faɗa ba daidai ba dan in kare kaina, Allah sai ya bashi labari. Shine hatta har sai da araftu anni lam anju minhu bi shay'in abadan. To wannan tunanin malam shi ake so mutum musulmi ya rinka tunawa kullum. Shi Allah ba ka mai ƙarya, shi Allah baka isa ka ɓoye mai wani abu ba. Duk abin da ka ƙulla ka shirya ka shiga ɗaki ka ɓoye ka yi, Rabbul Izzati yana kallon ka, alimun ne bai zace suduri. Kawai ka ji cewa kawai kai gaskiya, don in ka ɓuya ma kai Allah yana kallon ka. Yanzu kana da rigarka da wandonka, Allah tsirara ka yake gani. Babu ɗaki da za ka shiga, ba inda za ka ɓuya, ko wani ofishinka ko wani guri ka yi ɓarna, ko ka keɓanta da mace ka yi wani abu na wasanni na son zuciya, ko ka yi zina, ko kana sata, ko kana luwaɗi, ko kana ɗaukan kayan mutane a ɓoye kana ga ba a sani ba. Wallahi ba abin da za ka yi ka ɓoye wa Allah. Yau ka abu cewa annabi ma ban isa ne masa ba, saboda ai Allah yana da kyamara a kaina zai yi mai bayani. Ya ce fa ajma'atu sidqahu, na haɗa duk gaskiyar zance abin da ya faru kawai. Wa asbaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallama qadiman Wa kana idza qadima min safarihi ko min safarin bada'a bil masjidi faraka'a fihi rak'atayn. Na haɗa gaskiyar zance na, na ce yau dai sai abin da Allah ya da ni kawai, za kuma ku ji abin da Allah ya da shi. Ga annabi ya zo, a shaida mun idan ya dawo yana biyawa ta masallaci ya salla raka'a biyu don ya saurari talakawansa kamar yadda na muku bayani. Thumma jalasa lin nas, Allahu akbar. Sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya zauna lin nas don ya saurari mutane suna zuwa kuma su gaishe shi. Tarbiyyar da ya musu in yayi tafiya in ya dawo kowa sai ya zo ya gaida annabi malam. Ka ji tarbiyya. Kuma haka duk wani babba ya kamata ya tarbiyyantar da gidansa da 'yan uwansa da duk inda yake. Ladabi ne, tarbiyya ne, in babba ya yi tafiya baya nan in ya dawo a je a gaishe shi. Wannan tarbiyya ce islamiyya. Babanka ne, yayanka ne, shugabanka ne a wajen aiki, ya je umra ne, ya je kwas ne, ya je wani gari ne, asibiti ya je ya dawo, a'a ya yi tafiya baya nan, a zo a gaishe shi. Haka annabi ya koya wa sahabbai, duk tafiya idan ya yi sai ya zo ya zauna, ya zo ya karɓi gaisuwa, kuma su ce masa sanda zuwa, sanda zuwa, sanda zuwa. Sannan kuma ya ce to ku kuma meye naku matsalolin? Kai malam, sahabbai malam sun yi rayuwa mai daɗi tare da annabi malam, rayuwa ta kulawa. Shikenan Kabu shi ma ba sai lallabo ba, shi ma sai biyo layi ya taho, ya zo shi ma wai ya gaida annabi ya ce sanda dawowa. Ya ce falan ma fa'ala zalika, yayin da ya aikata haka, asali ya yi sallar raka'a biyu gaisuwar masallaci, wanda ƙa'ida a sunna duk wanda ya shiga masallaci ana so ya gaida masallaci raka'a biyu. Jama'a, masallaci ana gaishe shi, shine tahiyyatul masjidi, raka'o'i biyu na gaida masallaci. Duk wanda ya shigo masallaci yana da alwala, to kada ya zauna, umarni ne na annabi, kar ya zauna sai ya yi sallah raka'a biyu. Wannan raka'a biyu da kake yi za ta yi maka shaida ranar tashin alkiyama. Sai dai in ba zama za ka yi ba ko wucewa za ka yi. Ya ce ja'ahul mukhallafuna ya'taziruna ilaihi wa yahlifuna lahu. Sai ga wanda ba su je yaƙi ba, shine al-mukhallafuna, wannan ismu maf'ul ne, ay al-mukhallafuna anil khuruji ma'ahu ila Tabuk, waɗanda ba su bi shi yaƙin Tabuka ba, sai ga su sun zo suna ta ba da hanzari. Ai dolanka a lokacin annabi in dai aka fita yaƙi baka je ba, wallahi sai ka zo ka yi rijista, ka yi bayani me yasa baka je ba. Ka ji cikakken kwamanda mai mulki da sarauta kenan. Kai me yasa baka je yaƙi ba? Ya Rasulullahi, abin da ya hana ni zuwa kafata ce take ciwo. Ya Rasulullahi, abin da ya hana ni zuwa mahaifiyata ce nake kula da ita. Ya Rasulullahi, abin da ya hana ni zuwa ba da abin hawa ne. Ya Rasulullahi, abin da ya hana ni zuwa ba da lafiya ne. Ya ataziruna ilai. Kuma malam idan sun yi hanzarin sai su ce wallahi tallahi ya Rasulullahi, abin da ya hana ni zuwa kenan. Sai annabi ya ce koma gefe. Wa kanu bid'an wa samanina rajulan, sun kai mutum 80 da wani abu yawansu. In an ce albid'u a larabci, albid'u da albad'atu ko albid'atu ana nufin daga 3 zuwa 9, bid'an wa kaza, daga 13, 14, 15, 16, 17, 18, shine bid'an wa salasun. To tsakanin daga 3 ɗin nan zuwa 9 kenan mutum 80 ne da wani abu, su ne ba su je yaƙin ba. Faƙabila minhum alaniyatahum, annabi ya karɓi abin da suka faɗa a fili na zahiri. Idan ana cewa alana al'amra yu'linu, wato bayyana abu, abin da yake na zahiri. Kai Me uzurinka? Kaza ne. Sai ce to a zahirinka abin da ka faɗa na karɓa, in kuma ka yi ƙarya ka ɓoye, je ka da Allah. Wastaghfara lahum, ya neman musu gafara cewa ya Allah ka yafe wa waɗannan mutane da suke da hanzari ba su je yaƙin Tabuka ba. Ashe ƙin zuwa yaƙi zunubi ne, laifi, har sai annabi ya neman maka gafara. Malam, waɗannan mutanen sahabbai malam, ba a yi mutanen da suka yi biyayya ga annabi ba irinsu, kuma ba za a yi wasu a baya irinsu ba. Malam ka duba yaƙi fa mutuwa ake yi, amma yau idan baka je ba sai ka zo gabansa ka faɗi uzurin da ya hana ka zuwa. Mu yau fa sallah haka kawai mutum sai ya ƙi zuwa sallah farilla. To ba wanda zai tambaye shi, kuma baya tsoron kowa, ba wani alƙalin da zai tume shi. Akwai mutanen da suna zaune a cikin unguwanni sun gina tafka tafkan gidaje, wallahi ba sa jam'i, ko da iyalansu ko da 'ya'yansu ba sa fita. Kawai daman wa ma zai gan shi ma kawai. Akwai wanda ma fa baya zuwa masallaci kawai, kai ka sani daman ba za ka taɓa ganin wani a masallaci ba. Gaba ɗaya rayuwarsa ta ƙare yana barin wajibi. Allah wadaran rayuwar da mutum zai yi saboda ya samu wadata da rufin asiri, wai a ce mutum bai zai je sallar farilla ba. Yau akwai rayuwa mai daɗi malam, ba ka iya fita jam'i? Za ka iya rayuwar nan a anguwarku a kira sallah a tada ikama, kana zaune a gaban matarka, ka saka talabishin a gaba, ko kana danne-dannen waya, ko kana bincike-bincike? Yau wace rayuwa ce wannan rayuwar da ba za ka je jam'i ba? Ai ba ta da daɗi. Duk musulmi na ƙwarai ma fa baya iya rayuwa inda ba masallaci fa. Wallahi idan ya je wurin da babu masallaci ba zai iya rayuwa, ji zai kamar a cikin coci yake rayuwa. To waɗannan fa ka duba jihadi abun mutuwa ne. To ballantana sallah, ka san shi ɗabi'ar manzon Allah malam, ko masallaci ya gaba ka zuwa sai ya ce a nemo wani ina yake. Da ya ga ya ɗan kwana ɗaya biyu bai ganka ba sai ya tambaya ina wane, ya tafaqqadu ashabahu, bibiya yake yi. Mu ko yanzu waye, wani liman ne zai tambaye ka, wani shugaba ne zai tambaye ka? Ai muna cikin hurriya, freedom, yanci. Kuma ɗan adam dole sai da bibiya, ɗan adam sai da sa ido. To yau malam ƴaƴanka ma fa in ba ka yi da gaske ba wallahi sai su yi ta rayuwa ba sa zuwa sallah. Yanzu akwai mutanen da suna da ƙoƙarin zuwa masallaci, mutum shi zai ta zuwa masallaci amma yana kallon ƴaƴansa ba za su je su yi sallah ba, zai je ya dawo ba za su je su yi sallah ba, kuma ya sa a tuƙa tuwo a ba su, kuma in sun zo buƙatar su ta rayuwa su zo su ce ya ba su, kuma ya ɗauka ya bayar. Ai baka isa ba wallahi. In maka hidimar kanka kai ba za ka hidima wa Allah ba, ai baka isa ba. Yi ka bi Allah in kana so in taimake ka, ka bi Allah. Ba cewa ne ka bi ni ba, a'a ka bi Allah, ka bauta Allah, dan kai bawan Allah ne, ni ma bawan Allah ne, kai ma bawan Allah ne. Matukar girman ka ya kai sai ka yi sallah, wallahi sai ka yi sallah. Matukar zaka zauna a inuwata, wallahi sai ka yi sallah. Matukar zaka ci moriyata, wallahi sai ka bi Allah. Idan ko ba za ka yi wannan ba, to ba zan zauna da shaidani a tare da ni ba. Kuma wannan shine son yaya, kuma shine taimakon yaya. Amma ka bar ɗanka ya lalace a gaban kana gani, baka san ba cewa wannan ɗan naka zai zama sababin shiganka wuta. Ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran waquduha an-nas wal hijara alaiha mala'ikatun ghiladun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Annabi ya ce to muna neman Allah ya yafe muku abin da yake kuka yi na laifi. Wa wakala sara'irahum ila Allah, ya ce ya Ubangiji duk abin da yake na sirri a ɓoye ban sani ba, abin da suka ɓoye na munafurci ko kuma sun bani labari saɓanin abin da suka gaya mini zuciyarsu daban, to na bar shi ga Allah. Idan wannan yana nuna wani abu, yana nuna annabi bai san gaibu ba. Ah, da ya san gaibu ai kaga bai zai faɗa haka ba, ai da zai ba da labari ya ce gashi gashi abin da ya sa baka zo ba. Manzo Allah ya ce a wannan hadisi, inna ma ahkumu biz-zawahiri wallahu yatawalla as-sara'iru. Ni ina aiki ne da zahiri, wallahu yatawalla sara'ira, Allah shi yake jibintan al'amarin duk abin da yake na ɓoye. Kai ma Kai ka yi wa mutane hukunci da abin da ka gani a fili. Kaka ce wannan da kake ganin sa zuciyarsa ba ta da kyau, ka buɗe ka gani ne? Wane da kake ganin sa, kana ganin sa nan kaza kaza, ni shi yasa ban yarda da shi ba da ma. Ka buɗe zuciyarsa ne ka gani ba ta da kyau? Abin da ya bayyana a gare ka na ƙwarai yake aikatawa, kawai kai mai hukunci da wannan. Idan yana ɓoye da ƙiyayyarka ko gabarka ko ƙin Allah ko ƙin addini, bar shi da Allah, wata ran sai Allah ya tona asirinsa. Da haka haka annabi yake gaya musu, in za ka faɗi gaskiya ka faɗi gaskiya, in ka ɓoye kuma Allah shine majibincin al'amarin sirri. To duk wanda ya sanya wannan ka'ida yana zama da mutane zai huta. Jama'a, zan muku hukunci da zahiri abin da na ga kuna yi, na ɓoye kuma Allah shine zai jibinci al'amarin. Ka'abu ya ce falamma sallamtu alaihi tabassama tabassumal mughdabi. Jama'a, masu ba da hanzari sun ba da hanzari, masu ba da uzuri sun ba da uzuri, sai ga Ka'abu shi ma ya biyo layi. Ya ce yana zuwa sai ya ce wa annabi assalamu alaika ya Rasulallah. Kawai ya ce sai na ga annabi ya kalle ni ya yi dariya, dariyar mai fushi, irin ka yi dariya irin da kwafa da ɓacin rai. Tabassuma tabassuma al-maghdubi. Tofa mana kana gadban, manzo Allah yana fushi da Ka'abu, ransa ya ɓaci. Wanda annabi bai fiye yin fushi ba. Anas ɗan Malik ya ce khadamtu nabiyya sallallahu alaihi wasallam 10 sinin, na yi wa annabi hidima shekara 10, fama qala li li shay'in fa'altuhu lima fa'altahu. Tun da nake shekara 10 ina yi wa annabi hidima, bai taɓa ce mun ga wani abun da na aikata dan me na aikata shi ba, bai taɓa gaya mun ba. Wala li shay'in taraktuhu lima taraktahu, ko akan wani abu da ban yi shi ba, annabi bai taɓa cewa me yasa ban yi ba. Ka ji malam, shekara 10. Wai malamai suke cewa yanzu a nan wa ya fi burgewa? Anas ɗin ne ya fi burgewa saboda tsabar ya karanta annabi, ya iya zama da annabi, shi yasa bai masa laifi ba, komi yana ƙoƙari yayi daidai. Ko tsabar haƙurin annabin ne ake nuna mana Anas ɗin ya ɓaɓɓata masa ma ya yi shiru ya ƙyale shi ne. Wasu suka ce kai, duka biyu sun yi ƙoƙari. Shi ɗabi'ar annabi in dai ya ga an yi ba daidai ba yana faɗa, yana cewa a gyara. Kuma duk inda mutum yake kamili, shi ko za a ga laifinsa in dai an yi ba daidai ba zai ce wannan abun ba daidai ba ne, amma in ba ku yadda ba ku ƙara gaba. Ko a gidansa ko a wajen matarsa ko abokanansa, kowa ya san wane ba a rashin gaskiya a gabansa ya yi shiru. Ya kamata a maka shaida da wannan ɗabi'ar. Wannan mutane kummal kenan, kammalallun mutane, ba wanda za a zo a ta rashin gaskiya a gabansa yana kallo, ko kuma da shi za a ƙulla rashin gaskiya ba, da ha'inci da cin amana da yaudara. Kar ka shiga, kar ka bari ya zama sifarka. To ko lalle in Anas ya yi laifi to annabi zai masa faɗa ya gyara shi. To kenan Anas ɗin bai yi ba kenan. Wasu suka ce a'a, manya-manyan abubuwa ne yake magana, amma akwai ƙananan da kallo kawai yake gyara su, da mu'amala kawai yake gyara su. To amma yau ga Ka'abu ɗan Malik, annabi ya zo ya masa sallama, bai amsa sallamar ba, kawai sai yana masa murmushin fushi. Sun maƙala ta'al, sai ya ce zo nan. Faji'tu hatta jalastu baina yadaihi, sai da na zo gani na zauna a gabansa. Faƙala li ma za khallafaka, me ya hana ka ka je yaƙin Tabuka? Me ye sababin da ya hana ka fita yaƙi tare da mu ya kai Ka'abu, me yasa? Malam kaga direct tambaya kenan, me yasa? Kaga annabi yana ba da uzuri ko? Ba hawan sa da faɗa kawai ba. To wannan yana nuna a rayuwa in mutum ka sa shi yayi abu bai yi ba, to kafin ka zage shi ko ka ci mutuncinsa, fara tambayansa me ya hana shi yayi. Wala Allah yana da uzuri, kuma in ya gaya maka uzurin sai ka karɓa.
Allah sa karanta hadisi yana koya mana rayuwa. In ka sa mutum ya yi wani abu bai yi ba, tambaye shi me yasa baka yi ba kafin ka haushi da faɗa. In ya baka uzurin banza sai ka buɗe masa wuta. In kuma ya baka uzuri karɓaɓɓe sai ka ce to shikenan, a gyara nan gaba, a kiyaye. Kaga Annabi sai ce ma za khallafaka, me ya hana ka ka je yaƙi? Alam takun qad ibta'ta zaharaka, ba ka riga ka sayi abin hawanka ba, kana da abin hawa, raƙumi ko dabba? Kala, sai Ka'abu ya ce qultu ya Rasulullah. Ka'abu sai fara responding, yana ba da ansa, ya ce inni wallahi law jalastu inda ghairika min ahli dunya la ra'aitu anni sa'akhruju min sakhatihi bi udhrin. Ka'abu ya buɗe gaskiya ya ce ya manzon Allah, wallahi da a wajen wani na zauna a duk duniyan nan kowaye shi in dai ba kai ba, ina maka rantsuwa da Allah, wallahi zan iya ba shi hanzarin da zan yi firi. Kullum ina gaban ka ne kai, ban isa in maka lauya ba, ban isa in kwane maka ba, amma da wani ne ba kai ba, kowaye a duniyan nan, wallahi sai na gaya mai magana da billahi azimu zai gamsu da ni. To ya ce laqad u'titu jadalan, ya ce ai ya manzo Allah, ina shaida maka an bani fasaha. Jadalan shine fasahatan. Laqad u'titu jadalan ai laqad u'titu fasahatan, an bani iya zance da kuwa fil kalam, da ƙarfin zance da bara'a, ƙwarewa, ta yadda wallahi duk wanda na zo na yi magana da shi wallahi sai na fita. Malam, ka san akwai mutanen da in dai za a ba su dama su yi magana to za su yi firi, ko ƙarya fa yake. Akwai waɗanda sun iya tsara zance fiye da yadda kake tsammani. In ya fara lauya ka, yana juya ka kamar yadda ake juya ɗan wake, nan da nan za ga ya fita ya fita, kai da kanka za ka sallama. Kuma wallahi malam, zaƙin baki ne kurin da ƙwarewa. Yace walakin Allah walakinnani wallahi laqad alimtu la in haddathtuka al-yawma hadisa kadhibin, wallahi na sani ya manzo Allah, a yau in na gaya maka zance na ƙarya, tarda bihi anni, ka yadda da ni da wannan zancen ƙarya, la yushikanna Allah yuskhitaka alayya, saura kiris na san Allah sai ya sa ka yi fushi da ni. Kalmar la yushika daga aushaka ne, ma'ana dabda nan da nan ne, yanzu yanzu Allah tabaraka ta'ala sai ya sa ka yi fushi da ni. Wa in haddathtuka haditha sidqin tajidu alayya fihi, in kuma na gaya maka gaskiya ya Rasulullah, tajidu alayya, za ka yi fushi da ni. Kalmar wajada a nan gurin tana nufin fushi, taghdabu kenan alayya. In na gaya maka gaskiya za fa ka ji ba daɗi, amma inni la arju fihi afwa Allah, ni ina fatan Allah ya yi min afuwa ko da na gaya maka gaskiya ka yi fushi da ni ya Rasulallah. Wallahi ma kana li min uzrin, wallahi ya Rasulallah ni ban da wani uzuri. Wallahi ma kuntu qattu aqwa, wallahi ban taɓa samun ƙarfi a rayuwata ba, wala aisara, ban taɓa samun yalwar dukiya ba, minni a gare ni ni hina takhallaftu anka, irin lokacin da na ƙina bika, lafiya ta kalau, ga kuɗi, ga abun hawa, ga dama ina da ita. Ni ban ma taɓa samun wadata da lafiya da ƙarfi irin wannan lokacin da aka je yaƙin Tabuka ba. Tsabar taurin kai ne kurin da gangan na ƙina je ya Rasulullah. Tab malam, kaji keke da keke kenan. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أما هذا فقد صدق. Annabi ya nuna sahabbai ya ce amma haza, kun ga wannan ya faɗi gaskiyarsa. Ya ce faqum, tashi ka bani guri, hatta yaqdi Allahu fika, mu jira abin da Allah zai hukunci a kanka. Tab, ka abu ya shiga uku a wannan lokaci, ma'ana zunubinsa ya fi ƙarfin annabi ma ya magana a kan shi yanzu.
Tashi ka tafi ka ba da wuri, za mu jira mai Allah zai ce a kanka. Ya tashi. Tun daga lokacin fa annabi ya daina kula shi malam. Ba na ce sai Allah ya hukunci a kanka ba? Tab, da annabi yana raye da mu yanzu ai da an yi maganin mutane ai. Tab. Wayya wayya wayya. To kaga wannan shine abin da malamai suke cewa mararata sidiki, ɗacin gaskiya. In kai gaskiya Allah zai iya jarabar ka. In kai ƙarya kuma za ka iya kuɓuta a nan, amma a lahira fa. To shi mai gaskiya zai iya gamuwa da problem saboda ya yi gaskiya. A yi masa kaza, a yi masa kaza, amma daga ƙarshe ya kuɓuta a wajen Allah, ya kuɓuta a wajen mutane. Da annabi ya watsa kashinsa, wasara rijalun min bani salima fattaba'uni. Kawai sai ga wasu mutane sun taso daga kabilar Bani Salima a cikin mutanen al'ansar a Madina suka biyo ni. Faƙaluli, kawai sai suke zuga ka abu, wallahi ma alaika ko ma alimnaka kai ko ma alimnaka aznabta zamban, ai mu ba mu taɓa sanin ka taɓa aikata wani zunubi ba. Ka ji zuga, wai sun ga annabi ya watsa kashinsa, mu fa ba mu san ka taɓa aikata wani laifi ba qabla hada, kafin wannan lokaci. Laqad ajasta fi an la takuna atazarta ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallama bima atazara ilaihi almukhallafun. Yanzu kai ka abu ka kasa ka ba da hanzari ga annabi da irin abin da wanda suka ƙi zuwa yaƙi suka ba shi hanzari, ka kasa magana a gaban shi ya maka kwarjini, me yasa ba za ka yi ko ƙarya ne ka faɗa ba? Faqad kana kafika zan baka istighfaru sallallahu alaihi wasallam laka. Yumi a ciki dan kayi ƙaryar istighfarin annabi ɗaya ma ba ya ishe ka ba? Kai ƙaryar mana kawai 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 ka ce a yafe ma daga baya. Malam ka ji fa tun a can fa, tun wancan lokacin, ballantana yanzu. Shi yasa duk rashin mutuncin da mutum zai yi wallahi sai ya samu masu goyon bayansa, kuma sai ya samu wanda za su zuga shi akan rashin gaskiyarsa. Duniya kenan, gidan ɗauraya. Kala Kabu ya ce fa wallahi ma zalu yu'annibuna ni, ba su gushe ba, yu'annibuna ni suna zargina. Kalmar yu'annibun mana wato suna ta zarginsa, yulawwimuna ni daga allawm ne, ashaddul lawm shine ta'nib. Hatta zdattu hatta aradtu an arji'a ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ukadhiba nafsi. Kabu ya ce wallahi sai da na yi nufin in koma gurin annabi in ƙaryata kaina, in ce ya rasulullahi abin da na gaya ma ƙarya nake, ga gaskiyar. Kaga fa gaskiya ya faɗa, amma aka yi ta bin sa, ana ta zuga shi, ana ta zuga shi. Haka yanzu fa yake malam, mutum zai je kotu a tambaye shi ya tabbatar da gaskiyar da ya yi, ya tabbatar da abin da ya aikata na laifi cewa shi ya tabbatar ya yi. Daga baya sai a samu wasu lauyoyi masu iya neman kuɗi, saboda za su ci kuɗinsa, ba sa tsoron Allah, sana'a su kuma su ci kuɗin haram. Sai su zuga shi, ka je ka ce ƙarya kake, ka je ka ce kuskure kai kai, ka je ka ce ba haka ba ne, abin nan da ka faɗa tsoratar da kai aka yi. Su ta bashi lauyoyi kalmomi na kwana-kwana na rashin gaskiya malam. Kuma abin mamaki sai alƙalin kuma ya karɓa. Ko a ce shi yayi abin, ka ce duk inda za a yi ka ce a'a kai ba kai kai ba. Malam har zuwa fa ake aje da wani gidan mahaukata, aje yanko wa mutum certificate na rashin hankali in ya tafka wani kuskure. Ko aje wani gari a ce a yanko mai certificate, a ce ai wannan kisan kan da aka ce ya je yayi ko faɗa yayi da ya kashe wani, ai mahaukaci ne dama. In an je kotu sai ya ce alƙali a saurare ni, sai ya daga ya ce ga certificate ɗina, dama ni ina cikin mahaukata. Sai a ce shikenan je ka to, tunda mahaukaci ne ya ci bulus. Haka ba ake yi. Ya ce sai da na so in koma gurin annabin ƙarya ta kaina. Summa qultu lahum hal laqiya hadha ma'i min ahadin. Sai na dawo na ce musu kai wai wannan abun kam ni kaɗai ne annabi yau ko wani ya haɗu da ni, ko akwai wani wanda muka yi tarayya a cikin wannan laifi? Qalu na'am laqiyahu ma'aka rajulani, akwai mutum biyu irin ka su ma.
Qala mithla ma qulta, su ma sun faɗi gaskiyar da irin yadda ka faɗa. Wa qila lahum mithla ma qila laka, an gaya musu abin da aka gaya maka. Qala, sai ya ce, qultu man huma, suwaye waɗannan? Qalu, sai suka ce su ne Murara ibn Rabi'a al-Amiri, Murara ibn Rabi'a al-Amiri sunan farko kenan. Wannan shine lafazin da ya zo a cikin Sahihi a Muslim. Wasu malamai suka ce kuskure ne, ba Amiri ba ne, al'amri ne, Murara ibn Rabi'a al'amri. Duk da ya zo a cikin Muslim a haka, amma daidai din shine al'amri maimakon al'amiri, al'amiri. Haka Imam Bukhari ma ya ambace shi, Allah ya masa rahama. Na biyun Hilal ibn Umayya, Hilal ibn Umayya ibn Amir ibn Qais ibn Abdul A'lam ibn Amir ibn Ka'ab ibn Waqif ibn Imru al-Qais ibn Malik ibn al-Aus al-Waqifi. Waɗannan mutane guda biyu, Murara ibn Rabi'a da kuma Hilal ibn Umayya, su ma ‘yan uwan Ka'abu ne, su ma sun gamu da matsala. Qala fa zakaru li rajulaini salihaini qad shahida Badaran. Ka'abu ya ce sai suka ambata mu wasu mutanen kirki guda biyu wanda waɗannan mutane sun halarci yaƙin Badar. Abin da yake nufi, har ma sun je yaƙin Badar al-Kubra. Malam, duk wanda ya je yaƙin Badar babban mutum ne a cikin sahabbai, saboda shi yaƙin Badar in mutum ya je shi, Allah ya ce duk abin da mutum ya yi bayan ya je yaƙin Badar an yafe masa. To nan malamai suke ta tattauna, to in har sun je yaƙin Badar, to me yasa annabi ya musu hukuncin da ya musu? Me yasa ya musu? To shine wasu malaman suka ce wannan maganar ƙarshe hida Badar din, Ibn al-Jauzi yake cewa min awhami Zuhri, yana daga cikin wahami da kuskure da Imamu Zuhri yayi wajen ruwaito hadisin. Ba wani malami guda ɗaya da ya ambaci waɗannan mutane guda biyu cewa sun je yaƙin Badar. An tambayi babban malamin Sharafu ad-Dimyati dangane da wannan magana ta Ibn al-Jauzi, ya ce gaskiyar Ibn al-Jauzi, waɗannan mutane guda biyu ba su je yaƙin Badar ba, kamar yadda Ibn Subki ya rawaito a cikin tarjamarsa a cikin Tabaqatul Kubra. To wannan saɓani ne na malamai, sun je Badar ɗin nan ko ba su je Badar ba. To ga lokaci kuma ya ƙure mana, sai ku yi ta haƙuri, hadisin yana da tsawo, haka za mu yi ta gutsuransa gaba-gaba har mu kwantar da shi mu kai shi ƙarshe. Abin da na faɗa na daidai, Allah nake roƙo ya ba mu lada, wanda na yi kuskure ko tuntuɓin harshe ina neman Allah ya mana afuwarsa. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.